Bismillahirrahmanirrahim. Manal, babi na 108. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Manal ce ta murmushi ta ce masa, "Sosai ma, burina kawai na kai kwance yanzu. Gashi kuma ina son duba lecture ɗin yau." Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Kafaɗarsa ya ɗan matso mata alamar ta kwanta. Sai ta kalle su suka yi ma juna murmushi mai sanyi, sannan a hankali ta kai kwance a kafaɗar nasa. Nan ta sauke ajiyar zuciya a cikin ƙirjinta. Sai kuma ta gyara zamanta tana lumshe ido. Bai ce komai ba illa ɗan kallonta da ya ɗauke idonsa. Cikin ƙanƙanin lokaci Manal ta yi barci. Har bata san sun zo sun tsaya gidan abincin ranar ba Mr. Lee ya fita yi musu take away. Dan ya san zuwa anjima dole za su buƙaci abinci. Lokacin da suka iso hotel ɗin, CAS tuni sun shige. AA ne ya kalli Manal da ke ta bacci sosai. Sai ya ji ta bashi tausayi, ya riga da ya santa da ragwantar azumi. Ko da yake yanzu an girma, mai bi ta daina tun da dai ya ga yau bata yi raki ba. Amma a da duk ranar da aka yi azumin farko to fa Manal da kuka take kai shi. Murmushi ya komai na dawo masa a zuciyarsa kamar fim. Baya son takurawa Mr. Lee. Da za su ci gaba da zama a motar nan har ta tashi, to ya kamata shi ma a bashi nashi freedom ɗin ya je ga iyalansa. A hankali AA ya kama ta ya kwantar tamkar wata ƙwai kafin ya fita a motar. Da side ɗin da take ya zagayo ya ɗan duƙo cikin dabara ya kama ta tare da juya bayansa ya ɗora ta. A duƙen ya miƙe tana a bayansa har tana gyara kwanciya, ya miƙe tsaye da kyau riƙe da ƙafafunta. Ita kuwa ta sake sarƙe hannayenta a wuyansa ta lafe. Da sauri Mr. Lee ya tattaro musu kayayyakinsu ya biyo su da shi. A haka ya shiga da ita cikin hotel ɗin. Rayuwa ce irin ta babu ruwan wani da wani. Babu wanda suka zame wa abin kallo. Kowa harkar gabansa yake. A haka ya shiga lifta da ita. A bazata ya fito daga lifta ɗin ya ci karo da CMO da HOD. Da alama kuma fita za su yi. Kicin kicin AA ya sake yi da fuska. Su ma sai suka yi ƙasa da kawunansu tamkar ba su gan shi ba. Ko kallon su bai ba balle ya nuna ma ya san su ya wuce wasa. Mr. Lee biye da shi. Aiko suka juya suna kallon su cike da mamaki. Eh, lallai mace ta daban ce. Mace sarauniya ce, mace duniya ce. In ba haka ba CEO ne goye da mace. Kai, lallai babbar magana. Al'amarin tamkar wani fim. Oho, AA ma bai san suna yi ba. Dan ya yi gaba kaɗan can ma ya hango CFO tana waya. Ɗauke kansa ya dan ta tsaya daga wayar da take yi kamar wadda ta suma. Shi ko ya saka kat ƙofa ta buɗe ya ciki. Mr. Lee ya saka masa kayan ta ciki yana daga waje ya juya. Shi kuma ya saka ƙafa ya rufe abinsa. Sannan ya nufi gadon ya sauke Manal da take bacci bil haƙƙi da gaskiya alamar ta gaji. Takalminta ya zare mata ya warware mata bel ɗin ya cire. Sai ta sauke ajiyar zuciya ta gyara kwanciyar. Tsaye yana ɗan kallonta na kusan mintuna ɗaya. Kafin ya sauke ajiyar zuciya ya sake kai hannunsa ya fara buɗe botir ɗin rigarta. Ya ɓalla fin biyar kamar wadda aka ankarar ta farka. Wani kalar cafke masa hannu tai tana buɗe idanuwanta da kyau irin na lafiya kuwa. Shi ma sai ya zuba mata nasa a wani kalar kasalance. Sai kuma ya shiga jan su ƙasa ya sauke a kan hannayensu. Ita kuma sai ta yi tunanin jikinta yake kallo ta inda ya buɗe botir ɗin. Hannun ta saki da sauri ta kama rigar ta cikwikwiye a cikin hannunta ta rufe wajen ruf. Sai kawai ya samu kansa da sakin wani kalan lalataccen murmushi. Baki ta turo irin na jin haushin nan don me zai mata dariya. Fahimtar hakan sai ya sake sakin murmushin tare da matsar da fuskarsa gab da tata suna ba ma juna iska ya ce mata, "Idan abin da kike tsoron zan yi, ai idona a cikin naki zan yi, ba kina bacci ba. Don haka kar ma ki damu kanki, saura ƙiris." Fuskarsa ta ɗan ture ta juya masa baya. Sai ya sake yin murmushi ya leƙa fuskarta ta bayanta. Cike da son ƙure ta ya ce mata, "Please ki taya ni wanka mana, na gaji sosai, my ever blooms." Gabaki ɗaya Manal ji ta yi ta ma duburburce ta rasa inda za ta sa kanta. Yadda ta ɗin ya matuƙar bashi dariya.
Tsabar son ya sake ƙure ta sai ya riƙo ta yana faɗin, "Okay, shikenan, na haƙura har sai ran da aka kawo min ki har cikin ɗakin bacci na a lallaɓe like sarauniyar amarya. Ki kasance cikin shiri, dan babu batun ɗaga ƙafa ranar. Zan zama kurma ne sannan makaho na haƙiƙa." Ita dai tuni ta cusa kanta a tsakiyar ƙafafuwanta tana jin kamar gadon ya rabe biyu kawai ta shige ciki ya maida ya rufe da ita. Shi ma fahimtar ya gama kai ta makura ya sa shi dukawa ya sumbaci wuyanta ta gefen kunnenta. Wani kalar girgiza jikinta ya dan har tsakiyar kanta ta ji sumbatar nan. Sai kawai ya miƙe yana ‘yar dariyar shakiyanci ya ban wajen. Kaya ya fara cirewa don wanka ya fi buƙata fiye da komai a yanzu. Ita dai tana rufe a wajen har sai da ya shige sannan ta kuma iya buɗe fuskarta ta bar jikinta kawai a rufe. Sai dai ta wani ɓata fuska abin dariya. A ɓangaren Husna kuwa, cikin dauriya da son nuna juriya Husna ta tashi da azumi. Duk da da farko Sagir ya ce mata idan ba za ta iya ba ta bar shi. Nan ta dage akan za ta iya. Jin ta ce za ta iya shi ma ya same ta ya more da asubar sannan suka yi sahur. Haushin abin da ya matan ya sa ta jin sake tsanar cikin. Tana samu ya fita sallar asuba ta saci wayarsa ƙarama ta ɓoye. Ko da ya dawo sai ya kwanta a ɗaya ɗakin don hakan shine samun lafiyarsa. Ba ƙaramin daɗi hakan ya ma Husna ba. Da wannan damar ta saka lambar Yasira cike da fatan samunta. Don ba ta son ta kira ƙannenta wani ya ji. Ɗagawa Yasira da ke cikin ɓacin ran faɗan da suka sha da Abdul akan cikin da ta samu ta yi. Jin Husna ya sa ta jin mamaki ta ce, "Lallai Husna. Shikenan daga an yi aure kin manta kowa?" Husna ce ta numfasa ta ce mata, Yasira, ba za ki gane ba. Yanzu ba lokacin kace na ce ba ne, turo min lambar mama don Allah." Da mamaki Yasira ta ce mata, "Kai kika ce baki da lambar mama kuma?" Cikin rawan murya Husna ta ce mata, "Ba rasawa ne ba Yasira, ƙwace wayar tawa yayi. Ni kuma ina son na yi waya da wani a cikinsu, ko ita ko Ummi. Amma na gwada layin Ummi ya fi a ƙirga ba na samu. Shi yasa nake son kiran mama don koma menene na san za ta sani." Sosai al'amarin ya daki zuciyar Yasira. Amma Husna ta riga da ta ce mata ba ta son magana mai tsawo. Don haka ta ce, "Okay, bara na tura miki. Amma idan kin gama da mama don Allah ki min ko flashing ne." Babu damuwa Husna kawai ta faɗa ta yanke wayar. Ko minti ɗaya kuwa ba a rufe ba sai ga saƙon Yasira. Jikin Husna na rawa ta kwashe lambar a wani littafi ta goge daga message. Sannan ta yi pasting wanda ta yi kwafi daga message ɗin ta kira tana shigewa toilet. Bayan ta murza ma ƙofar ɗakin ki. Toilet ɗin ma kulle sa ta yi. Daidai nan maman Yasira ta ɗaga kamar a bacci take. Kafin ma ta tambayi wane Husna ta ce mata, "Mama, ni ce Husna." Da sauri maman Yasira ta tashi zaune ta ce, "Husna, ina kika shiga ina ta neman layinki?" Kuka Husna ta sanya mata kafin ta fara bata labarin komai da ke faruwa. Tun daga ƙwace mata wayar da ya har izuwa satar tashi da take yi tana kiran Hajiya Basariya bata samu ba. Da maganar cikin da ya bayyana jiya. Ba ƙaramin suman zaune maman Yasira ta ba ta ce, "Ciki kuma Husna, yaya aka yi haka? Sake yadda kika bashi kanki?" Husna ce cikin jimami ta ce, "Mama, yaya zan yi? Idan ma ban yadda ba ta ƙarfi yake bi na wallahi. Mama, mama, wallahi idan na ji ko motsinsa 'yan hanjin ciki na har kaɗawa suke yi. Sagir mugu ne sosai mama. Bar ganinsa shiru-shiru, ba shi da kirki da imani." Ajiyar zuciya maman Yasira ta sauke cike da lallashi ta ce mata, "It's okay, kukan ya isa haka. Ai idan ya san wata bai san wata ba don ubansa. Mamanki na Katsina ne gidan kawunta." Cikin katse ta da sauri Husna ta ce, "Na shiga uku, kawu Manu?" Shi fa. Yayinta ne ya kai ta da tsiya-tsiya. Amma ki kwantar da hankalinki, jiya ta samu wayar yarinyar makwabta ta kira ni. Ta kuma tabbatar min ba za ta wuce nan da sati 2 ba za ta dawo. Ke ma ki kwantar da hankalinki. Irin 'yan iskan yaran nan su Sagir ta siyasa ake musu. Ciki dai ba za ki haife shi ba don uban shi. Ki ci gaba da kwantar masa da kai har Allah ya kai mu ya barki zuwa sallah za mu san yadda za mu yi da shi. Ke ma kuma kin zo kenan. Wata wabiyar ajiyar zuciya Husna ta sauke sosai ranta fes ta ce, "Na gode mama sosai, Allah ya saka miki da alkhairi. Insha Allahu zan dinga kiranki idan na samu sarari. Amma kar ki kira don zai iya ganewa."
Ah, babu damuwa insha Allahu Husna, ba zan kira ba sai kin kira. Daga haka suke sallama Husna ta sauke wayar tana murmushi. Gabaki ɗaya sai ta ji tamkar an zare mata dukkan damuwarta ne. Bayin ta buɗe ta fito tana goge kiran da ta yi. Ta je ta cire ki ɗin da ta saka ma ƙofar sannan ta koma saman gado ta kwanta. Gab da ƙarasawa lokacin sahur AA ya farka cikin matsanancin yanayi. Wannan abu ne da ya saba fuskanta a rayuwarsa tun a farkon girma. Amma baya masa tsamari mai wahala kamar na tsakanin nan. Musamman kwanaki biyun nan da kusancinsa da Manal ya zama na gaf. Suna kwana gado ɗaya suna yini tare cikin farin ciki. Ta ɗan saki jiki da shi kuma duk da dai ba kamar asalin yadda suke a baya ba. Ya san duk yadda Manal za ta kai ga tsanarsa da jin zafinsa dole ne shaƙuwarsu da baya ta dinga yin tasiri a gare ta. Kana da karya lagwanta ko da lokaci-lokaci ne. Balle kuma yarinya ce ƙarama ita har yanzu. Zuciyarta ba ta da ƙwarin iya riƙe abu irin na tsaurin nan. Baya taɓa jin a wani hasashen masana a shekarun ƙuruciya ɗan adam yana da rangwamen tasirin da damuwa ko ɓacin rai wajen girmama shi a zuciya. Ko ɓata ma mutum rai kai ko cutar da shi a irin shekarun ƙuruciya. Irin daga 15 years ɗin na fara fahimtar da kai zuwa irin shekara 26 ko da 7. Haka wasu ma har 30 zaka ga yana da sauƙin zafafa al'amari. Wani ma cikin ƙanƙanin lokaci yake hucewa abin ya wuce a ransa. Wani kuma da ka dawo kyautata masa ko lallashinsa shi kenan ya bar abin ko da zai dinga tunawa lokaci-lokaci ne ransa yana ɓaci. To ko a rayuwar aure mafi yawanta mata a shekarun farkon aure ba su cika girmama wasu ƙuntatawa na miji ba. Wata ma mijin ne zai mata laifi idan ta ga yayi fushi za ta ba shi haƙuri har ma ta haƙura. Amma da an shiga shekarun hankali shekara 30 insha Allahu ita za ta tafka masa tsiyar. Kana ta juya masa ƙeya a gado ta bar shi da kallon bayanta ko kwalar rigarta. Sannan a lokacin ne zaka ji a fira tana ai lamarin rijalu sai su. Ko kuma namiji ba ɗan goyo ba ne. To ba komai ne ke jawo hakan ba sai rashin girmama abu irin na shekarun ƙuruciya. Ya tabbata wannan shi ke ɗawainiya da Manal. Dan da a ce tun da suka rabu ba su haɗu ba sai da ta shiga shekara 30 na shekaru. Wallahi da ya ga rashin mutunci. Kuma ko sama da ƙasa za ta haɗe ba za ta yarda su sake rayuwa ba. Amma a yanzu shekarar ta 21. Shi yasa yake iya raunana zuciyarta da canza mata tunani har ta shagala da shi. Duk da wancan yanayin bai gogu a zuciyarta ba. Tunaninsa ne ya katse saboda wani irin murɗawa da cikinsa ya ƙara yi. Sosai ya dunƙule waje ɗaya yana ambaton sunan Allah. Wannan yanayin ne ke sa shi riƙe kansa da tsiya-tsiya daga taɓa ta ko ta wace irin siga. Dan ya tabbatar a ƙarshe wahala zai sha, ko kuma ya aikata abin da shi da kanshi zai dawo yana ƙalubalantar kansa. Duk da fitinarsa ba zai iya ƙin biyayya ga iyayensa ba. Wallahi ko da a ce zai cuci ya gwammace ga hakan. Ya tabbatar Abba ba zai hana shi matarsa don cutarwa ba. Idan har zai iya haƙuri da juriya na shekaru, na 'yan kwanaki ne zai nuna gazawa. Daidai nan tunaninsa ya sake tsayawa sakamakon kaɗawar alam. A hankali Manal ta fara motsawa, sai kuma ta shiga buɗe bakinta da addu'ar tashi daga bacci. Yau ma kai da ƙafa suka kwanta, kuma sai da ta jera filas a tsakiya. Bayan ta farka daga baccin da ya fusge ta saboda matsananciyar kunyar da ya saka ta a ciki, sai ta ga AA a gefenta har yayi bacci. Da alama kuma yayi wankan. Tashi ta ita ma saɗaf-saɗaf zuwa bayi ta yi wankan ta canza kaya. Nan ta sake dawowa a hankali ta kwanta bayan ta jera fulo ɗin. Bacci kuwa ya awon gaba da ita don har zuwa yanzu jinsa take sosai. Tana ƙoƙarin tashi zaune idanuwanta ya sauka akan AA da ya juya mata baya. Amma yanda ya ɗan dunƙule jikinsa kamar ranar sai gabanta ya faɗi. A ranta rayawa take kar dai bai da lafiya ne. Babu mai bata amsa. Bata son kuma yin magana. Sai kawai ta yi ƙoƙarin sauka bayi ta nufa tana ɗan waiwayensa har ta shiga bai motsa ba. Duk abin da take AA na jinta amma ya daure har sai da ta shiga bayin sannan ya tashi zaune cike da jarumta da juriya. Abin tausayi idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir. Jijiyoyin kansa sun yi ruɗu-ruɗu.
Yana zaune a haka cikin ambaton Ubangiji Manal ta fito. Ganinsa zaune ya sa ta sauke ajiyar zuciya. Shi ma ɗan ɗagowa ya kalle ta, sai kuma ya janye idanuwansa don wani irin ji ya tamkar an dakar masa kai. Sakamakon saukar idanuwansa a kanta. Wani irin kyawu kayan baccin da ta saka suka yi mata. Duk da dai ba wani sun matse ta ba ne, kasancewarsu masu tsantsi sun kwanta mata luf a jiki. Tana zama ya miƙe ba tare da ya sake kallon ta ba ya wuce bayi. Dan baya so ta ga halin da yake a ciki. Ya fi minti 10 a bayin sannan ya fito. Manal bata yadda ta kalle sa ba sam. Duk da bata kawo a ranta wanka zai yi ba. Shi ma ya ji daɗin ƙin kallon nasa da bata yi ba. Jallabiya ya ɗauka ya koma ta bayanta ya saka ya zame rigar wankan nasa. Sai ya ɗauki maganinsa ya sha yana addu'a a ransa Allah ya taimake sa ya samu nutsuwa. Sannan ya juya a karo na farko ya mata magana. Kallonsa ita ma ta ɗanyi. Don yadda ta ji muryarsa kamar mai mura sai da zuciyarta ta tsirga. Baka da lafiya ne? Me kika gani? Kanta ta girgiza masa kawai sai kuma ta sauke ajiyar zuciya ta.
Alaikum ‘yan uwana mata. Ga wani sabon sirri kuma fa da na saba zuwa muku da shi. To wannan wani sirri ne na daban mai suna sakurma surutu. Ina matan da suke complain cewa mazajensu ba su taɓa ba su kyauta ta ban girma da kuma kambamawa ba. To ga kankat. In dai har kika yi amfani da wannan matsi, tabbas sai mai gida ya baki kyauta ta jinjina a gare ki. Domin wannan matsi yana matse gaban mace ta koma tamkar budurwa. Sannan zai saukar miki da ni'ima ne nan take ki ji ƙeshar kaf da ni'ima. Sannan kuma yana saka gaban mace dinga ƙamshi a koda yaushe, wanda ko da pant ɗinki kika cire za ki ji yana ƙamshi, maimakon ki ji yana wani ƙarni-ƙarni ko yana bashi-bashi, sai dai ki ji yana tashin ƙamshi na musamman. Sannan kuma yana maganin sanyi. Yana saukar da ni'ima. ‘Yar uwa, ki jarraba wannan. Ina masu complain da kan cewa mazajensu suna complain akan cewa ba sa gamsar da su ta ɓangaren kwanciyar aure, ko kuma suna bushewa a lokacin da mazajensu suke saduwa da su, ko kuma ni'imarsu tana ɗaukewa. To ga kankat. Wannan magani an sarrafa shi ne da ingantattun abubuwa marasa illa, marasa cutarwa. Za ki matse ki koma tamkar budurwa, sannan yana maganin duk wani infection da ke gaban mace da yake kawo miki matsaloli ta ɓangaren auratayya. Ki yi amfani da wannan matsi mai suna sakurma surutu, sakurma ihu, sakurma kuwa, saka mai gida kyautar dole, duka taken wannan matsi ne. Ba shi da illa, kin gan shi nan. Matsi ne na musamman da aka sarrafa shi domin maganin matsalolin da mata suke fuskanta ta ɓangaren aurensu. Akwai wanda mazajen suke wulaƙanta su saboda ba sa samun gamsuwa da su. To wannan shi ne kankat. Ki yi amfani da wannan sirrin. Sannan kuma akwai matan da suke complain akan cewa su ba sa feeling, wato sha'awarsu ta ɗauke gaba ɗaya. Ki yi amfani da wannan matsin. Shi yasa shi wannan matsi ba a amfani da shi sai an tabbatar da cewa oga yana kusa, wato za a shiga harka, saboda shi matsi ne na musamman uwar gida. Ki gwada. Ga masu buƙatar wannan matsin za ku iya tuntuɓar mu ta number wayar mu 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Don Allah, kamar yadda na saba sanar da ku cewa idan kin san ba siya zaki ba, don Allah kada ki ɓata min lokaci, kuma kar ki ɓata wa kanki lokaci. Sannan kuma ni magunguna na a wajena ake siyan sa direct, ba na kai magani na kasuwa. Idan kina buƙatar magani na, ki kira ta wannan number da na gaya miki, ko kuma a'a ki min text, insha Allah.